Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, su kasance cikin aminci da kwanciyar hankali da walwala. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sa kuma ƙasar Nijar ta zauna cikin lafiya, ya sa kuma a gama zaɓe lafiya. A yau ne ake kammala taron babban taro wanda ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta shirya na ƙasa da ƙasa a babban birnin tarayya na Najeriya. Malam Umar, me kake da shi, wace tsaraba kake da ita ta labarai zuwa ga masu kallon mu?
To lalle.
Sai mu ji abin da za ka ce.
To, Malam Sani. Masu kallon mu, barkanmu da zuwa a zangonmu na labarai a taƙaice. A zangonmu na labarai a taƙaice za ku ji cewa a yau ne za a kammala babban taro da ake yi na ƙungiyar Gama Musulman Duniya da haɗin gwiwar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Sannan a labaran namu za ku ji cewa malamin addinin Musulunci nan a Sheikh Aidul Karni ya tsallake rijiya ta baya a ƙasar Philippines. Yanzu ga labaran dalla-dalla. A yau ne aka shiga rana ta huɗu na taron da ake gudanarwa a babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Taron wanda ƙungiyar Gamayyar Musulmai ta Duniya da ake kira Rabitatul Alamil Islami ta shirya tare da Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta Najeriya. Ana gudanar da shi ne da manufar cewa za a yaƙi wato ainihin ta'addanci da kuma lalubo hanyoyin da za a tabbatar da zaman lafiya a ƙasashen musulmi. Abdulmuhsin Turki au Abdallah Almuhsin Turki ya iso ƙasar Najeriya, inda ya samu tarba daga jakadar ƙasar Saudiya a Najeriya tare da shugaban ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a Sheikh Bala Lau da kuma wasu daga cikin malaman addini da ma wasu daga cikin masu mulki. An buɗe taron ne tun a shekaran jiya, inda malamai suka ta gudanar da jawabai da dama. Taron ya yi kira akan cewa ya kamata a lalubo hanyoyi waɗanda ta waɗannan hanyoyin ne za a koyar da samari menene ingantaccen addini da kuma koya musu cewa ta ya za a yi su yaƙi gurɓataccen tunani. A nashi ɓangaren, shugaban ƙasar Najeriya a ranar Juma'a, lokacin da Shekar Turki da kuma mukarraban suka kai masa ziyara, ya yi ma gwamnatin Saudiya a ƙoƙarin da take yi domin haɗa kan musulman duniya. Labarinmu na gaba yana cewa a farkon wannan wata da muke ciki ne Sheikh Aidul Karni, babban malamin addinin Musulunci nan da ya shahara da da'awa, ya tsallake rijiya ta baya, inda aka kai masa hari bayan ya je isar da saƙon Allah a ƙasar Philippines. Malamin dai an gayyace shi ne domin ya gudanar da wata lacca a ɗaya daga cikin jami'o'in da ake da a wannan ƙasa. A yayin gudanar da lakcar ya yi kira akan cewa ya kamata matasa musulmai su dage da karatu ƙwarai da gaske na boko da kuma na zamani da na addini. Bayan ya kammala wannan lakca ya fito ya hau mota zai je masauki, nan take wani ɗan ta'adda ya fito da bindiga, inda ya zo ya halbe shi, sannan kuma ya sake juyawa ya halbi ɗaya daga cikin wato ma'aikatan diplomasiya da ke tare da malamin. Malamin dai an ɗauke shi da jirgi zuwa wani gari da yake kusa da wannan gari, inda aka yi masa magani. A nasu ɓangaren, hukumomi a ƙasar Philippines sun ce wato sun samu nasarar damƙe ɗaya daga cikin waɗanda suka kitsa wannan hari, sannan kuma sun sami nasarar kashe ɗan ta'addan har lahira. Labarinmu na gaba shine a farkon shekarar nan ne aka gudanar da gasar karatun Alƙur'ani ta ƙasa da ƙasa da ake yi a ƙasar Sudan a karo na bakwai. Gasar ta karatun Alƙur'ani ta samu wakilcin da yawa daga cikin ƙasashen duniya, inda aka yi watan rukuni daban-daban na gasar. Rukunin farko sun hada da mahaddatan Alƙur'ani da kuma tafsiri, inda suka yi tafsirin izo ɗaya rak a cikin izuzuwan ƙasa. Waɗanda suka shiga gasar watan 60 da tafsiri, an samu mutane huɗu da suka yi nasara a cikinsu. Na farko ya fito daga ƙasar Qatar, da kuma ɗan ƙasar Suriya, da ɗan ƙasar Masar, da kuma ɗan Algeria. Haka zalika a ɓangaren mata ma an samu wato participant, ko kuma in ce musharaka, inda aka samu wasu mataye guda huɗu suka zama su ne zakaru a wajen 60 ba da tafsiri ba, wato 60 da gargaɗi. Wayannan matan sun fito daga ƙasashen wato Sudan da kuma Niger da kuma ƙasar Kamaru. Mutumin da ya na farko a gasar ta karatun Alƙur'ani izo 60 da tafsiri, an ba shi dalar Amurka dala 40,000, inda aka duba sauran kowa aka ba shi kyautar da ta dace da shi. Ƙarshen labaran duniya kenan, sai a mako na gaba idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yanzu kuma zan maida ku ga ɗaya studiyon namu domin ku kasance da Malam Sani Musa Magawata ya ci gaba da gabatar muku abin da ya ragowa a cikin wannan shiri. Da fatan Malam Sani Musa yana kusa domin ya ci gaba.
Umar, za ka kasance tare da ni saboda mu kakare wannan shiri.
To me ya rage mana haka ne?
Ina ganin ka san akwai wasiƙun da masu kallo suka turo muna.
Na'am.
Amma saboda yanayin lokaci mun so mu bar mu masu kallo su ko su kira saboda masu ɗanyi taya murna akan buɗe wannan sabon shiri na kai tsaye. Yanzu ban san kana ɗauke da wasiƙun?
Gaskiya ne. Akwai wasiƙar Malam Haruna Abubakar daga jihar Bauchi, inda yake cewa gaba dai gaba dai Afirka TV, wato gulbi ya wuce kwalhewa.
Ya salam.
Ya yi amfani da wasu kalmomi na Hausa masu watan daɗi, inda yake cewa a gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryenku, sannan ni da iyalaina muna ƙaruwa sosai. Sai kuma wasiƙar Al-Mustapha mai kemis ɗin Aljazira da ke garin Biyu da ke jihar Borno, inda yake cewa a Africa TV 3 ni fa makaranta na ɗauke ku domin kuna koyar da ni kowane kalan karatu da ake so. Wata ran in ga farfesoshi a cikin harkar lafiya, wata ran kuma in ga manyan-manyan shehun na addini. To dai Africa TV
Wataran kuma yanzu ka sha mamaki.
Wata ran ya zo ya sha mamaki. Babu abin da zamu ci sai dai Allah ta'ala ya haɗa mu da mu da ku a Aljannatul Firdausi. Haka zalika wata baiwar Allah da ya ƙasar Saudiya mai suna Asma'u Muhammad ta turo wasiƙa daga birnin Riyadh, take cewa Africa TV 3 muna jin daɗin shirye-shiryen ku, Allah ta'ala ya saka muku da alheri, kuma Allah ta'ala ya ƙara muku ƙarfin gwiwa.
Amma ina yi malam ka sake duba wasiƙun nan naka, akwai fa 'yan Sudan fa, ina yin kamanta akwai Malam Suleiman fa.
Akwai Malam Suleiman daga garin Damazin. Suleiman Yakub yana cewa su 'yan Sudan suna jin kamar su kaɗai aka Afirka TV 3 saboda karuwar da suke yi. Da farko dai bayan sun ɗan yi nesa da ƙasar Hausa, sai ga Afirka TV 3 ta sake maida su ƙasar Hausa, inda ake kawo musu malamai daga ƙasar Hausa suna wayar musu da kai, sannan kuma ake kawo musu kowane shirye-shirye na dama. Har ma wai yake yabawa akan cewa wani lokaci kan ga shirin motsa jiki sai ya yi mamaki ya ce ko dai samari ne gaba ɗaya Afirka TV 3 ne.
To Malam Umar, muna godiya sosai da wannan wasiƙun da ka karanta mana. Kuma insha Allah masu kallon mu muna shaida muku a shirinmu na gaba ranar Lahadi mai zuwa idan Allah ya sake sada mu, za mu buɗe muku layi mu ba ku lokaci na musamman saboda kira da gaishe-gaishe da kuma nuna murnaku da jin daɗin ku akan buɗe wannan sabon shiri na Afirka a Yau. Ba zan fita daga cikin studio ba sai na tunatar da ku akan cewa yau za ku kasance tare da shirin fatawa da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 10 agogon Makkatul Mukarrama, tare da Sheikh Malam Khidir Bashir, shine zai kasance tare da ku. Sannan kuma akwai shirin kalmomin Ubangiji na Yarbanci Ƙarfe nawa, Malam Umar?
Ku bani na Yarbanci da za a gudanar a ƙarfe 6 shi kuma da minti 15.
To sai ku kasance tare da su a daidai wannan lokaci. Sannan kuma gobe Ranar Litinin idan Allah ya kai mu da rai da lafiya, za ku kasance da shirin Ku Bani Shawara da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 10 agogon Makkatul Mukarrama, a sabon lokacin da aka canza masa ranar Litinin insha Allah subhanahu wa ta'ala.
Gobe Litinin. Sannan za a sake kawo fatawa ita ma ranar Talata.
Ranar Talata, eh, in Allah ya
Haka ne. Lalle wannan karan Malam Sani an fito da ƙarfi, masu kallo za su yi murna sosai.
Insha Allah. To 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a daidai wannan lokaci za mu ce sai kuma wani karo idan Allah ya sake sada mu da alkhairi.
Na'am.
Sannan kuma muna yi ma 'yan Nijar fatan alkhairi, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa su gama zaɓe lafiya, ya kare su daga dukkan fitintunun da za su iya cutar da al'ummar musulmi da sauran ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Malam Umar, sai mu ce wassalamu alaikum Yau ina ganin ka zo
Na'am Malam Sani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ka sha mamaki. Kai ka fara sha kafin masu kallo su sha.
Ta assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.